Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da shi, kashi na 7. Komai aka sama rana sai ta zo, har an fara hidimin biki. Yau ake shirin kamu wanda daga masarauta aka turo mai gyara amarya. Duk yadda Momi ta so ta hana, sai da suka turo. Nusaiba ta kalli rai a ɓace. Raulat, kusan awa 1 kenan mai kwalliya take ta jiran ki. Kin yi zaman ki kina ɓata wa mutane lokaci. In kin yi zuciya ku bar ni. Ana dole ne? Ba za ni ba. Ai ku kuka shirya abinku, sai da na ce muku kar ku shirya komai, ba za ni ba, kuka yi banza da ni. Dafa kafaɗa ta ne ta yi. Raulat, bai kamata ki aikata haka ba. Daga wannan rana idan ta wuce ba za ta ƙara dawowa ba. Ko da baki farin ciki a zuciyarki, bai kamata ki ɓata ranar ki ba. Ki yi haƙuri ki tashi mu je a shirya ki. Mutane sun haɗu, ke kawai suke jira. Idan ka ganni sai ka yi tsammanin daga Indiya na fito, saboda ba ƙaramin gyara fatar jikina ya karɓa ba. Mummy ta yi tsaye a kaina tun daga gyaran ciki har zuwa waje. Shirya ni aka yi cikin wani golden material wanda Daddy ya siyo min daga Dubai. Ta ko ina ƙyalli nake yi, duk hasadar mai hasada baka isa ka kushe ni ba. Momi Aisha ta na riƙe da hannuna, Nusaiba ta zagayo a gabana. Momi, dan Allah tsaya in ɗauke ta hoto. Momi Aisha ta ce, kina ina baki ɗauke ta ba sai yanzu da mutane na jiran mu? Please Mommy, one shoot kawai. Angonta ya ce in tura masa kafin kowa ya kalle ta. Matsawa ta yi, Nusaiba ta buɗe mayafin da aka lulluɓa min saman fuska na. Masha Allah bes, kin ga yadda kika yi haɗuwa kuwa, kin yi kyau sosai. Hararanta ne, tuba nake Gimbiya Raulat amaryar Yarima. Hotuna ta shiga ɗauka ta tsaya sai da na gaji na kulle fuskata, sannan Momi Aisha muka nufi wurin taron. Da yake ta backyard ɗin a cikin gidanmu aka gyara wurin aka shirya taron. Komai ya tafi cikin tsari kamar yadda aka shirya. Yan uwan Yarima suka halarci taron da yawa. Haka aka cigaba da gudanar da event da su Nusaiba suka shirya, ba wanda Yarima ya halarta a ciki. Yau jama'a Momi ta shirya Mother's Day, shi ma ban samu damar hutu ba sai dare, wanda gobe ne Asabar ɗaurin auren mu ni da shi. Har yau kuma ban san Yarima an sa Yarima a idanuna ba. Kallo ɗaya zaka min zaka san na rame saboda rashin cikan burina da wannan ƙaddararren auren mu. Ko da gari ya waye idanuna sun kumbura sun dum saboda kukan da na kwana ina yi. Tabbas ba makawa a yau zan tabbata matar Yarima. Ƙarfe 2:30 aka ɗaura auren Abdul Ahad Abdulmumin da Raulat Ibrahim akan sadaki 500,000. Ɗimbin mutane sun shaida. Bushe-bushen algaita kawai ke tashi. Yarima ko duk rashin fara'ar shi, yau jama'a sun gan shi sun ga sauyi a fuskarsa. A sake take, duk wanda ya gan shi ya san ango yake. Sanye yake cikin lafiyayyar farar shadda ta sha aiki kalar brown, haka ma hularsa, takalmin shi kuma kalar brown. Sai faman gaisawa da mutane ke cikin sakin fuska kafin su tafi reception cin abinci. Gabana na ji ya faɗi jin ƙarar guɗin da na ji wata zabaya ya rafka tare da shelan aure ya ɗauru, alƙawarin Allah ya cika, Gimbiya Raulat ta zama mata ga Yarima. Allah ya ba da zaman lafiya, ya sa baɗiwar haka mu zo taron suna. Dukewa ne ina dafe da ƙirji, kuka na sake. Nusaiba ta ɗaga ni muka rungume juna kuka, ba yanda mutane ba su yi bar kuka ba, amma kamar ƙara zuga mu suke. Sai da aka kira Anti Amina sannan ta rarrashe mu, na zauna aka ci gaba da mun kwalliya. Ƙarfe 4 na yi Momi ta umarce da na sake wani wankan don shirin tafiya dinner da abokan ango suka shirya. Cikin sky blue ɗin wani yadi suka shirya ni. Duk mutane sun gama tafiya fitowa muka yi, Nusaiba da Anti Amina suna riƙe da ni. Ba kowa farfajiyar gidan sai wata sabuwar jeep da ke ajiye a wurin. Ƙofar baya Anti Amina ta buɗe na shiga, ta mai da ƙofar ta rufe. Nusaiba ta shiga gaba. Kamshin wani fitinannen turare ya min salama, sauran waigawa ne muka haɗa ido da Yarima, ya fahimci ya haƙince a zaune. Maida idonsa yayi ya lumshe, zuciyata take ta bugawa da sauri-sauri. Maganar Ibrahim da yake mazaunin direba ya maido min da hankalina a kansa. Kin wuni lafiya amaryar mu? Ya aka ji da jama'a? Kai na sunkuyar na ce, ina wuni? Lafiya ƙalau Gimbiya. Yarima ko kallon ƙasan ido yake bin Raulat da shi, dan ba ƙaramin kyau ya ga ta mishi ba. Ga wani asirtaccen ƙamshi da ke harzuƙa shi da ke a jikinta. Tafiya mota take a hankali, ba wanda ya ma ɗan uwan shi magana a cikin mu. Ibrahim da Nusaiba ke ta hira abin su. Ba mu yi wata tafiya mai nisa ba, na ji an yafa min wani abu a jikina, da sauri ina waigowa. Wata sabuwar alƙyabba ya sa mun, sai ƙamshi take. Haɗa ido muka ƙara yi kamar yadda aka ma dole. Yayi magana ya ce, ki sa alƙyabban nan ki kuma nutsu, idan mun je bana son rawan kai. Maganar da yake na tabbatar ko su Ibrahim ba sa jin abin da yake cewa. Matsuwa ya jikina da sauri na matsa Ƙara matso ni yayi, na ƙara masa har sai da na dangane da jikin marfin motar. Kanshi ya sa kafaɗa na yana sunsuna wuyana. Tsigar jikina na ji ya tashi. Mutsu mutsu nake, hannuna ya sa ya sarƙafa ta bayana ya rungumo ni ta ƙuguna. Amaryata, ya kike tsawon lokaci ba mu haɗu ba? Baki kewata ba ne? Yana magana yana murmushi ƙasa ƙasa kamar wanda ya sha wani abu. Da ƙyar na samu muryata ta fito cikin ƙarfin hali, ka bari, bana son wulaƙanci. Mai haka? Ƙara mai da kanshi yayi kan kunne na ya saki wani ajiyar zuciya. Wulaƙanci ne wannan? Ki sa a zuciyarki yanzu na fara wani abun sai an kawo ki, da fatan kin shirya tarbata gobe. Ɗago razanannun idanuna ne daidai da tsayuwar motar. Tsayuwar motar bai sa Yarima ya matsa daga jikina ba har sai da Ibrahim suka fita daga motar. Saukar ƙis na ji a kunnena wanda ya sa na ƙara ƙanƙame jikina. Gyara zaman shi daidai da ƙwanƙwasa gilas ɗin motar nan take ya maida fuskar ya haɗe. Ya koma Yariman shi mai izza da ƙasaita. Saukar da madubin ya Ibrahim ya ce, ranka ya daɗe, gurin ya haɗu fa, ko kai ake jira. Ba tare da ya yi magana ba ya maida gilas ɗin ya kulle. Wata loka ya jawo tishu ya ciro janyo ne jikinsa ya jiyo fuskata. Muna kallon juna, ni ko har idanuna ya cika da hawaye akan abin da Yarima yake min. Sa tishu ya shiga goge min jan bakin da aka samu, sai da ya goge tas sannan ya saka na buɗe ɓangaren da yake yi. Sannan ya zagayo ya buɗe min hannunsa ya miƙa min. Shiru yayi, nayi na ki miƙa masa. Rankwafowa yayi kamar zai shigo ciki. Idan baki fito ba, hannu zan sa in ɗauko ki, kuma bazan ajiye ki ba har sai na kai ki ciki. Haka ya faɗa min cikin muryar raɗa. Saurin miƙa mishi hannuna na yi, murmushi ya sakar min wanda ya ƙara ƙawata fuskarsa. Hasken kyamara ta ko'ina sai haska mu yake, mutane motoci kuwa sun cika harabar Labour Kutigi. Daga ganin taron ka san haɗa manyan kaza. Ina riƙe a hannun shi muka ci gaba da takawa zuwa ciki. Sauran ƙawaye da abokan ango sun samu tsakiya, tafiya muke a hankali, waƙa na tashi har muka isa wurin zaman mu. Ƙoƙarin zame hannuna nake amma ya ƙi bani daman hakan, sai wani ƙara matsa min hayatsu yake kamar mai wanda yake masajin, kuma ya ƙi kallo na. Haka aka yi ci gaba da gudanar da taron cikin burgewa da wata hatsaniya har inda aka buƙaci mu fito mu yanka kek. Tashi ya cikin isa da takama yana riƙe da hannuna, shi ko kunyar mutane ma baya ji, ya wani nanike mun. Haka muka ratsa ana mana manni. Kuɗi kamar ba a san zafin su ba. Kallon kallo muke a gaban kek ɗin, kowa da zancen zucin da yake. Ƙarar tafin da jama'a ke yi ne suka sa saboda burge su da muka yi. Su a tunaninsu kallon soyayya muke, shi ya dawo da mu daga duniyar kallon da muke. Yar kunya na ji na sunkuyar da kaina. Hasken kyamara ta ko ina sai ɗauka hoto suke yi muna yanka kek ɗin. A tare muka yanka, aka saki waƙa mai sanyi, kek ɗin ya laƙato ya shafa min a kumatu madadin ya sa min a baki. Yanda na ɓata fuska na taɓa baki kamar zan yi kuka, shi ya ba wa mutane dariya da burge su, shi ma ya murmushi ya sake tare da jawo jikinsa ya rungume ni. Ni ko saboda kunyar abin da ya min yasa na ƙara shigar da kaina ƙirjinsa. Tafi da shewa mutane suka fara yi. Cikin izza da ƙasaita ya ce, darajanta ya fi ƙarfin in fara ciyar da ita a nan. Abin da kawai ya faɗa kenan ya miƙa masa. Ni ko ban ɗago kaina ba har yanzu. Tafiya muka fara a hakan, jama'a ko sai ɓarin kuɗi suke mana har muka koma wajen zaman mu. Anty Asiya ta sa taso hannuna ta kama a hankali na taso aka ci gaba da binta. Na ci gaba da binta, ba mu tsaya ko ina ba sai inda aka yi fakin ɗin motar da muka zo. Buɗe min ƙofar motar ta yi, ta yi min alamar da in shiga. Ba mata musu ba na shiga. Gwaggo Amina na samu a ciki tare da Hajiya Aisha. Ita ma Anty Asiya ta shigo, direba ya ja motar. Cire mayafin kaina Gwaggo Amina ta yi tare da saɓule min alƙyabbar da Yarima ya samu. Hajiya Aisha ta miƙo mata wata sabuwar alƙyabba golden color mai yawan ado don ya fi wancan na Yariman ya samu. Samun ta yi ta gyara, turare suka shiga fesa min sai da ya fara hawa min kai. Wani babban mayafi ta lulluɓa min. Ni kuma duk abin da suke min ido nake bin su da shi cikin mamaki. Ban tashi sanin ina muka dosa ba sai na ji busan algaita da guda na tashi tare da shelar amarya ta iso. Nan take na fashe da wani azababben kuka da na gane wayo ne suka min suka kawo ni gidan aure na. Mutane ne suka yi cirko-cirko bayan tsayawar motar. Bude motar Gwaggo Amina ta fito tare da kamo hannuna ta fito da ni, sai faman rusa kuka nake. Tafiya ta fara yi da ni ina biye da ita, mutane na biyan bayan mu. A baya sai guda kawai take ta tashi ina ji muna ta wuce wurare har inda na ji wata mata ta rungume ni a jikinta tana mana maraba da zuwa. Zaunar da ni ta yi saman gado.
Ƙara sautin kuka na ne zauna ta yi kusa da ni ta rungume kafaɗata. Ta ce, "Haba ɗiyata, bari kuka haka, kar kanki yayi ciwo, nan ma gidanku ne. Kar ki sa damuwa a ranki, kin ji? Kin ji ɗiyata?" Hawaye na ta shiga share mun bayan ta ja mayafina baya. Fuska ta bayyana, ajiyar zuciya na fara saki. Ina zuwa, ta faɗa min. Saurin sakin mayafina ne jin motsi. "Amarya, kin sha ƙamshi." Jin muryar Nabila ya sa na buɗe fuskata. "Yaushe kuka zo?" Kawa zo ne ta yi kusa da ni. "Tun da muka zo fa, kafin a tashi daga dinner." Kwantuwa ne jikinta cikin kuka na cikin gama Amina bata bar na yi salama da su momi na ba suka kawo ni nan. Ni na san yanzu Daddy ma ya bar sona. Hawaye na zubo min a idanuna. Hannu ta sa tana share min hawaye. "Haba Raudat, ki bar faɗin haka. Sanin kanki iyayenki suna matuƙar son ki, saboda ba za su iya jurar ganin kukanki ba shi yasa suka yanke shawarar a miki dubara daga wurin dinner a wuce da ke. Ki gode wa Allah, wallahi surukanki suna matuƙar son ki. Kin ga irin tarban da muka samu, gaskiya gidan sarauta yayi." A gurguje wani sabon shagali bikin al'ada suka fara washe gari, sai da aka yi kwana 3 ana shagali sannan aka gama. A ƙarshe aka miƙa ni a sashin Yarima. Faɗuwa Nusaiba ta yi kusa da ni, "Wash, na gaji." Ɓata fuska ne. "Daga ina kike?" "Mun zagaya masarautar ne, gaskiya wannan masarautar akwai girma. Haka ashe yake da kyau, gaskiya kin more, ga sashin ki ya haɗu, shi ake kira aljannan duniya. Kin more ta kowane fanni." Kai mata duka ne cikin haushi. Ina ruwana da abin da ya mallaka da kyawunsa, duk ba sa gabana tunda bana son sa. Ke dai ki bi a hankali, kar wata rana reshe ya juya da mujiya. Cikin fushi na zaburo mata. "Allah ya tsare ni bakin ki ya faɗa tsohon rijiya, mai mugun fata kawai." Dariya ta kwashe da shi. "Akwai lokacin da zan maida miki wannan maganar. Ni kuma zan ƙaryata maganar ki, zan nuna miki yanzu wasan yake tsakanina da shi. To Raudat, mu za mu tafi, Allah ya baku zaman lafiya, ai ta haƙuri." Wannan kalamin ne na Hajiya Aisha sa na fashe da kuka, saboda na san tafiya za su yi su bar ni. Kuka nake yi sosai, na riƙe ni sai bagam na hana ta tafiya. Wata daga cikin dangin Yarima ta ce, "Ku tafi ku bar mata ita, idan hankalinta ya kwanta sai a maida ta gida." Duk tafiya suka yi suka bar ni cikin tausayi na akan kukan da nake yi. Nusaiba ta ce, "Tunda sun tafi, don Allah ki sake ni na huta." Sake ta ne ina ajiyar zuciya, ganin ta cire mayafin ta sa na yarda ba za ta tafi ba. "Ki tashi ki watsa ruwa, ko ba za ki kwanta ba ne? Ba za ki kwanta yanzu ba?" Kallon agogo na ƙarfe 8:30, dan ban ma yi sallah ba. "To kin ga sai ki alwala daga nan." Tashi na cire lullubin da ke kaina na shiga bathroom na waiwayen Nusaiba. Lallaba Nusaiba ta yi ta ɗauki mayafinta da jaka ta fita tare da ja mata ƙofa tana addu'a Allah ya ba su zaman lafiya. Turus ne ganin ban ga Nusaiba ba, wato ita ma wayo ne ta wuce. Hawayen da ya ziraro min na sa hannu ta share. Durowan da na gani na nufa na buɗe kayana. Durowan da yake gabana na nufa na buɗe kayana danƙare a ciki, ban tsaya wani kallo ba, na jawo wata doguwar riga na sa. Sallah na gabatar, kaina na cusa tsakiyar cinyoyina ina kuka ƙasa ƙasa. Salama na ji na daga ƙofar falo, sharawa na ne na fita dan ganin ko waye. Wata dattijuwa ce tare da wasu matasan mata na gani ɗauke da turaruwa a lulluɓe, suna gani na suka yi saurin zubewa ƙasa suna kwasan gaisuwa. Dattijuwa ta ce, "Barka da warhaka, gimbiya." Kaiwa zaune ne kan kujera da aka ƙawata falon da shi, na ce, "Yauwa." Kanta sunkuye ta ba ma sauran matan umarni da su ajiye kayan hannunsu, jira mun suka yi a gabana suka yi suka juya suka tafi. Kallonta ne cikin neman ƙarin bayani. Kanta ta rusuna ta fara jawabi, "Allah ya taimaki gimbiya, saƙo ne daga ranka shi daɗe Yarima." Muskuta ne na ce, "Me ke ciki?" Sai sauri ta fara buɗe tiran, farkon ƙamshi ne ya mun sallama wanda tunda ta fito nake ji, ashe kaji ne wanda aka ma gashi mai kyau. Sun ji kayan ƙamshi kala-kala, kallo ɗaya za ka yi musu kasancewa sun haɗu. Wani irin kwaɗayi ne na ji ya tashi mun. Mai da abin marufin rufin ta yi ta buɗe na biyu, su kuma kayan sanyi ne tare da madarar Hollandia, sai tartatse zufan sanyi suke. Maida shi ta yi shi ma ta rufe, ta buɗe na gaba, shi kuma sarka ne tare da abin hannu, daga ganin su kasa na zinari ne masu bala'in tsada. Sai tire na gaba rigar bacci ne mai ɗan karen kyau, cikin ledar ta sa ta cire. Na ƙarshen kuma darduma ce tare da Alƙur'ani, maidawa ce ta rufe. Shiru ne ina maidawa ce ta rufe. Shiru ne ina tunanin abin da take nufi. Kamar wacce aka tsikara, maganar Anti Asiya ya faɗo min a rai, kamar lokacin take faɗa min, "Za a kawo miki kayan sayan baki. Ruwanki ne ki amsa ko ki mai da shi, amma ki sani amma amsan kayan yana nufin kin amshe shi a matsayin mijinki.
Zaki mai ziyara a matsayin amarya. Mayar da kaya na nufin iyayenki ba su baki tarbiyya ba, tunda kin wulaƙanta al'adansu. Kar ki manta gidan sarauta kike, ko wani motsinki a idon mutane ke. Yanzu dubara ta rage ga mai shiga rijiya, mutuncin iyayenki ko ƙiyayyar Yarima. Nan take gabana ya faɗi tuno wannan maganar. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma like, ma page na gaba.